Mara sauti ta fara, saboda tun farko bata san abin da ya raba ta da rigar jikinta ba. Ya riga ya ganta ma ƙila. Kuka mara sauti take yi tana jin zafin haɗuwar jikin nasa da nata. Amma ba za ta iya barin ya ganta ba ko yaya ne. Rigarsa ya saka hannu ɗaya ya fara ɓalla maɓallanta yana yi wa Amal ɗin wani kallon da ya sa ta sake shiga tashin hankali. Yana gama ɓalla maɓallan, ya zare a hankali take murɗeɗen lafiyayyen jikinsa ya bayyana. Ba tare da ya zare hannu ɗayan ba, saboda a nan ta manne masa. Ya kalle ta ganin hawayenta na tsananta gudu. Ya sake kai bakinsa kunnenta a hankali ya ce, "Kina fa sukar min jiki da." Da ido ya nuna mata ƙirjinta yana mata wani shegen kallo. Da sauri ta ƙarasa fisge rigar jikinsa ta rufa wa jikinta tana tashi jikinsa da sauri. Wata irin kunya da baƙin ciki na cika ta. Wani ƙayataccen murmushi ya sakar mata kafin ya tashi ya wuce toilet. Brush ya da sauran abubuwan da zai yi, kana ya fito ya shirya. Yana fitowa ya kira Al'amin. Tun da ya fito lifta Al'amin ya masa kallo ɗaya ya sauke kansa. Ganin yadda komai nasa yake a ƙame da ajinsa kamar yadda yake. Amma idanuwansa sun ɗan sauya alamar rashin isasshen bacci ko kuma wani aikin daban. Barka da fitowa ya masa yana masa ina kwana tare da fara koro masa bayanin an dawo da meeting ɗin cikin hotel ɗin. Saboda rashin lokaci da kuma rashin jinsa. Ta jima cikin toilet ɗin tana gasa jikinta, ya ɗan sake mata marar ma. Tun a can ta sako pad ɗinta, ta fito sanye da wata ƙatuwar rigar wanka. Ganin baya ɗakin sai ta ƙarasa fitowa cikin sanyi da natsuwa. Ta zo gaban mirror ta zauna tana kallon fuskarta da ta yi fayau. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, jikinta ba ƙarfi. Ta ɗauko handbag ɗinta da bata san waye ya ɗauko mata ba. Ta buɗe ta ɗauko wayarta da ke kashe ta kunna a hankali. Kafin ta fara kiran kowa, Bilkisu ta fara kira. Tana ɗauka a hankali murya ba ƙarfi ta ce, "Bilkisu, Momi ta kira ki?" "E, ta kira jiya ta ce ba ta samun wayarki." Wani numfashin takaici ta sake ta ce, "Me kika ce mata?" Ɗan sosa kai Bilkisun ta yi ta ce, "Cewa ne kun tafi asibiti tare da sa." Wani ƙaramin tsuki ta kuma sakewa a hankali kafin ta ce, "Idan ta sake kiran ki, kar ki faɗa wa kowa ba a gida na kwana ba. Kuma kar ki faɗa wa kowa shi ne ya ɗauke ni ɗin, kin ji?" Ita ce tana sake tambayar ta jikin nata. "Na ji sauƙi, zan dawo yau. Ko su Momi sun dawo fa kar ki faɗa wa kowa na faɗa miki." "Insha Allah na ji, Allah ya dawo da ku lafiya." Kashe wayar tai tana cewa, "Ni da waye bayan na ce kada ki sake faɗan ina guri ɗaya da shi." Ba ta rasa turarenta daman ko da yaushe. Don haka nata turaren ta yi amfani da shi ta shafa mai. Boutique su ma sun kira ta ce kawai su kawo mata dogayen riguna idan akwai. Akwai ɗin amma ba su da tsayi, half ne, haka ma masu tsayin yawanci ba su da hannuwa. Don haka dole ta sa aka kawo mata riga da wando masu faɗi. Sai doguwar rigar ɗaya mai tsayi har ƙasa, amma ba ta da hannu. Riga da wandon ta saka ta ci cookies ita ma da tea mai kauri babu shuga. Tana gamawa ta sha magani ta kira su Momi waɗanda ba su san inda take ɗin ba, saboda tafiyarta da Aƙil Asad. Wani tunani ne da ba su taɓa kawowa ko kusa ba. Sama-sama dukkaninsu suka yi magana da ita suka yi mata sannu kafin suka yi sallama. A cikin kwana biyun da suka yi sai da ya kammala dukkan abin da ya kawo sa, kafin suka juyo gida. Suna sauka kai tsaye idon Naira suka fara isa. Securities na ganin sa suka masa barka da zuwa cikin girmamawa. Har sama ya raka ta, ta ƙi barin sa shiga bedroom ɗinta. Ta shige ta rufe. Ya juya ya tafi Bilkisu na masa a sauka lafiya. Yana barin gidan kai tsaye gidansa aka wuce da shi. Daman Al'amin ganinsa ya zo ɗaukar sa airport. Shi kuma Malam Rabi'u ne. Suna isa gida yana fitowa mota kai tsaye sashin ummansa ya fara wucewa. A falo ya tadda su zaune ita da umman Cameroon suna magana. Suna ganinsa suka yi shiru suna amsa gaisuwarsa. Kai tsaye fuskokinsa ɗan sake da kulawa ba kamar kwanaki ba. Da alama sun sauko tun da dai fushin babu abin da zai ƙara ko ragewa, sai ma sake nesanta su da shi Zainab ɗin ta ƙarasa samunsa a ɓagas tunda suna fushi da shi. Umman Kyamarin ce ta ce gwara su sauya taku, tunda masifa da bala'in ya kasa ƙwato musu shi daga hannun Zainab. Gwara su ma su koma masa abin tausayi ta yanda su ma zai mutu a kansu. Barka da dawowa Umma ta yi masa tana ɗan tambayar sa ya hanya. Amsawa ya yi da ɗan mamaki kafin ya maida kallonsa kan mahaifiyarsa yana karantar yanayinta. Cikin kulawa ya ce, "Umma, kina lafiya dai ko?" Gyaɗa masa kai ta yi tana danna zuciyarta daga duk wani fushi da ɓacin ran raba ta da aka yi da shi. Ta ɗan saki fuskarta tana cewa, "Lafiya ƙalau alhamdulillahi, ya hanya?" Wani sanyayyen numfashi mai sanyi ya saki a ɓoye cike da tausayin mahaifiyarsa da ko da yaushe take ganin kamar baya son ta. Cikin kulawa ya ce, "Alhamdulillahi." Umman Kyamarin ya kalla ita ma shi ɗin ta kalla cikin kulawa ita ma ya ce mata, "Mutan Kyamarin, yaya naki jikin?" Ɗan washe baki ta yi na farin cikin zancensa tana kuma son hana sake masa fuska sosai ta ce, "Lafiya ta ƙalau, ba zan mutu ba sai na sake ganin sauran 'ya'yanka. Duk da so kake ka aika ni da wuri a kan rigimarka." Ɗan gajeren murmushi kawai ya sake tare da miƙewa ya fice. Bayan ya sake yi musu sallama. Yana isa sashinsa tun a babban falon farko Mufida ta tarbe sa. Fuskar ta ba 'yar sakewa sosai ta yi masa barka da zuwa. Tana kallon umminta da ta fito daga bedroom ɗinta ita ma ta nufo sa. Tana zuwa ta yi hugging ɗinsa tana masa barka da dawowa cike da so. Amsawa yana ɗauke kallonsa daga kanta don bai ga ɓacin ran fushin abin da ta yi ba. Sama suka wuce tare tana riƙe da hannunsa, suna shiga bedroom ɗinsa ta bar sa ya shirin wanka. Ko sallah da lokacinta ya yi ta sauko zuwa kicin don ba da umarnin abin da za a dafa masa tun da ya dawo. Bai jima ba ya fito ya nufi masallaci ya yi sallah ya dawo ya koma ya huta sosai. Sai la'asar ya fito ya ci abinci tare da Bilkisu da Mufida. Bai bar gidansa ba sai bayan sallar isha'i da ya yi ya ja mota da kansa ya wuce gidan maminsa. Yana isa kai tsaye ya shigo tun a falon ƙasa. Da ya kusanto saman hancinta ya jiyo mata kusancinsu. Ta juyo da kanta kaɗan ta kalli ƙofar shigowa saman. Daidai shigowarsa ɗin sanye cikin ƙananan kaya. Shi ma ita yake kalla, tana zaune tare da Bilkisu tana cin farar shinkafa da miyar ƙwai cikin ɗan ƙaramin plate. Bilkisu kuma kallo take yi tana taya Amal ɗin zama. Miƙewa Bilkisu ta yi ta ganinsa. Cikin girmamawa ta gaida sa tare da sulalewa ta fice daga falon. Ɗauke kanta ta yi daga ɓangaren sa ta ci gaba da cin abincinta a hankali cikin natsuwa. Tana hana kanta sake waiwayowa. A hankali ya ƙaraso ya durƙuso kaɗan ba zato ya yi kissing kumatunta tare da furta mata sai da safe. Ya juya ya fice saboda idan ya yi wasa zai iya raba dare a gidan bai sani ba. Har ya fice ba ta ɗago ba, ba ta daina cin abincinta ba. Dawowar Bilkisu ce ta tabbatar mata da ya bar gidan gabaki ɗaya. Don haka tana gamawa ba ta yi wani doguwar fira ba ta shige ta kwanta. Washegari kiran Ahmad ta yi, ƙarfe 10 ya iso suka wuce makaranta. A can ta wuni, sai yamma sosai ta dawo. Shi ma ranar wani irin busy ya zama, don haka bai samu zuwa gidan ba sai da daddare. Washegari ma haka ta wuni makaranta, saboda zaman gida babu daɗi tunda babu kowa. Haka ta rinƙa rayuwar kaɗaici a gidan babu kowa, shi ya sa take wuni makaranta sai yamma ta dawo. Su Hajiya Maryama kuwa ganin sun nuna masa tuba da sallamawa a kan komai. Yana nuna mata ƙauna da kulawa fiye da kowane lokaci don tausayinta yake ji. Yanda ta hana kanta sukuni. Ita kanta Umma Cameroon yanzu ne suke gane masa. Sai suka gano masifar wani lokacin ba ta yi. Da wannan Hajiya Maryama ta rinƙa lafewa yau ciwo gobe lafiya. Ta rinƙa cinye lokacinsa tana hana sa zuwa gidan Zainab ba tare da ma sun san ba ta ƙasar ba. Ita kanta Bilkisu ganin yadda yake da iyayensa sun shirya sosai ta ga hankalinsu kamar ya kwanta, sai ta hau murya. Don kuwa ta san warwarewarsa da su Zainab ne kawai zai sa su Umman su sake haka. Don haka ita ma sai ta kwantar da hankalinta. Ta rinƙa zuba masa iya yi da kissa kala-kala. Duk da bai dawo yadda yake a baya da ita ba, saboda zuciyarsa da ke shakkar kishinta.
Ya sa ta fidda zancen nan, amma dai duk da hakan lafiya ƙalau suke zamansu. Babu tauyewa ko wani dogon sauyin. Sanin ya saba zuwa duk dare ya sa yanzu ta samu kanta da ba ta shigewa da wuri sai ya zo, saboda ba ta son yana shiga ɗakinta. Don Bilkisu da ke iya gani kar ta faɗa wa Momi ko su Anty Farida da Siddi a yi tunanin wani abin. Yana wucewa take shigewa ta kwanta, kuma har wannan lokacin magana dai ba ta haɗa ta da shi, don har yanzu ba ta karɓi auren nasa ba. Satin su Hajiya Zainab 2 da kwanaki suka dawo. Ta yi farin ciki da murnar dawowarsu, saboda ba a taɓa tafiya ba tare da ita ba sai wannan karon, kuma su ma sun yi kewarta. Ranar da suka dawo bai zo ba saboda tafiyar rana ɗaya da shi ma ya yi. Jikin mominta ta lafe tana zuba mata shagwaɓa barinta da suka yi. Ita kanta Hajiya Zainab ɗin da ƙyar ta yi kwanakin saboda tunanin yadda Amal ɗin take rayuwa ita kaɗai. Duk da ba sa nan, ga shi Aƙil ɗin ma ya yi tafiya a lokacin, ta san ba lallai ya samu time ɗin zuwa duba ta ba. Washegari ƙarfe 10 ta ajiye Siddi airport ta wuce Abuja gidanta. Suna ajiye ta Ahmad ya juya da ita zuwa makaranta. Da wuri ta dawo yau ɗin, don haka tana yin wanka ta fito suka ci abinci a dining a tare da Anty Farida da ita ma ta fita sai a lokacin ta dawo. Suna gamawa gurin Momi suka dawo suka zauna suna fira. Da daddare kowannensu ya halarta a dining za su ci abinci banda ita. Sai ga shi ya shigo a natse. Kyansa da sauran ƙuruciyarsa ne suka bayyana sosai. Cikin farin cikin ganinsa Hajiya Zainab ta tarbe sa tare da jansa. Suka nufi dining, daman bai samu ya ci dinner ba, saboda ayyukan da sai a yau ya samu sakin su ya sallama su. Anty Farida gaida sa ta yi cikin sakewar fuska da girmamawa. Hannu ya miƙa wa Uncle Lulu suka gaisa kafin ya zauna gefen mamansa da ta ja masa kujerar da kanta. Hajiya Zainab ta zuba mata abincin da kanta kafin ta zauna. Amal ce ta sauko sanye da farar riga a jikinta. Ba ta ankara da shi ba, sai da ta zo za ta zauna ta ji ƙamshinsa a gurin. A hankali ta ɗago kai tana dubawa idonta ya shiga nasa. Satar kallon Momi da Uncle Lulu ta yi, ta ga hankalinsu na kan abincinsu. Don haka ta zauna a hankali tana ƙin kallon inda yake. Abincin suke ci a hankali, wanda kowa ya yi tsit saboda Aƙil da ke tebul ɗin. Suna kammalawa ita ta fara miƙewa ta bar wurin. Text ya shigo wayarta, tana dubawa ta ga abin da aka rubuta, wanda ya sa ta dakatawa gabanta na faɗuwa, saboda gane wanda ya turo ɗin. Yaya za a yi da good night kiss ɗin matata yau? Kasa juyowa ta yi saboda mamaki da tsoron kada wani ma ya iya fahimtar mai yake faruwa. Sama take ƙoƙarin hayewa wani saƙon ya shigo. Ko a bedroom ɗinki ne zan zo na ba ta, saboda na saba kuma. A hankali ta juya ta wuce kicin saboda ta san babu abin da zai sa ya shigo kicin. Don wallahi ta gwammace kwana a kicin ɗin har sai ya bar gidan. Ko kallonta ba ta son yana yi gaban su Momi, bare a ɗauka wani abin. Sam ta tsani hakan. A hankali ya saka hannunsa cikin filet ɗin da ya gama cin abincin ya ɗan shafa maiƙo ya ɗago ya kalli Hajiya Zainab. Cikin fuskewa ya ce, "Mami, ina buƙatar wanke hannuna. Ina ga maiƙo ya taɓa." Miƙewa ta yi cikin kulawa tana cewa, "Oh, a kawo ruwa a nan ina ga sai ka." "No Mommy, bari na je kicin kawai." Miƙewa yana cewa, "Zaunawarki, zan je da kaina." Anty Farida ce ta taso tana cewa, "A'a." Ita ma katse ta yi cikin natsuwa da cewa, "Na gode, zan iya." Dawowa ta yi ta zauna tana cewa, "Okay." Kicin ɗin ya nufa a natse ya shiga. Tsaye take jingine da firij tana sake karanta saƙonsa. Wani irin kunya na baibaye ta. Ba ta san da shi ba, sai jinsa ta yi ya ɗaga ta ya ɗora ya zaunar kan firiza da ke gefen firij ɗin.
Shiru kicin ɗin ya ɗauka saboda sha'anin da ke wakana a cikinsa. Bilkisu da ta kwaso kayan da aka gama cin abinci da su a dining, ta shigo kicin ɗin kai tsaye. Ba ta ankara ba sai da ta kawo tsakiyar kicin ɗin. A rikice ta saki kayan hannunta tana sauke kai da sauri ta juya za ta koma. Amal ta yi saurin durowa da gudu ta riƙe ta tana hana ta juyawa. Anty Farida ce ta shigo da sauri jin ɓarin kayan. Tana shigowa ya fice hankalinsa kwance.
Kamar babu abin da yake aikatawa. Yana fitowa sai da safe ya yi wa maminsa da Uncle Lulu ya fice. Tambayar lafiya Anty Farida take yi tana kallon kayan da ke ƙasa. Amal haɗa fuska ta yi tare da hana Bilkisu magana ta juya ta fice daga kicin ɗin. Ita ma ta haye sama tana gyara rigarta da ta juye sosai. Bilkisu cikin daburcewa ta ce wa Anty Farida, "Babu komi, ɓari ne kawai ta yi." Da ɗan faɗa sama-sama Anty Farida ta yi mata kafin ta juya ta fice daga kicin ɗin. Tana shiga bedroom ɗinta toilet ta wuce kai tsaye ta fara wanke fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da janyo ƙaramin towel tana goge fuskarta. Ta fito jikinta ba ƙwari ta nufi kujera ta zauna, tare da lalubar wayarta za ta duba abu sai ba ta ganta ba. Tashi ta tana sake dubawa ɗakin ba ta ganta ba. Sai ta nufi ƙofa ta fito kai tsaye ta sauko ƙasa. Su Momin na falo zaune suna fira ta wuce su ta nufi kicin. Ta duba wayar a inda suka tsaya amma ba ta ganta ba. Bilkisu da ke wanke kayan da aka gama cin abinci da su tana ganin shigowarta, ta fara sunna kai tana kunyar haɗa ido da Amal ɗin, saboda mugun ganin da ta yi musu. Ita ma Amal ɗin kunyar kanta da haɗa ido da Bilkisun take yi, don haka ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Bilkisu, wayata ba ta kicin ɗin nan, ba ki ganta ba?" "Ban gani ba anty, amma ko za ki kira da wayata sai ki ji inda take." Saka kiran wayar suka yi da wayar Bilkisun amma ba a ɗaga ba tana ta ringing. Mamaki ne ya kama Amal ta juya tana tunanin inda ta ajiye ta. Ɗakinta ta koma tana ƙoƙarin sake dubawa. Sai tunaninta ya dawo a kan lokacin da Aƙil ɗin ya zare wayar a hannunta. Dafa goshinta ta yi tana zama bakin gadonta a ɗarare. Tana tunanin ya za ta yi babu wayarta a hannunta tana hannunsa. To masu saurare, bari mu.